Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. A lokacin da aka fara lodi muka shiga mota, ya ɗago min hannu. Har muka fito daga gidan bus ɗin suka ɗauki hanyar Difa, mu kuma muka kama hanyar Yamai. Kwana na 8 a garin Yamai, mai sunan Baba ya kira ni a waya. Bayan mun gaisa ya ce, "Kana ina ne?" Na amsa masa da gani a Yamai. Bai koyi ƙasa a gwiwa ba wajen tambaya ta Yamai wace unguwa. Na faɗa masa sunan unguwar, sai dai ga mamaki na sai na ji ya ce, "Kin yi kama da mutuniyar kirki kuma kina magana irin ta mutanen kirki, amma kin faɗa min sunan unguwar mutanen banza." Sai na gyaɗa kaina na ce, "Ai ba a taruwa a zama ɗaya, duk da dai wake ɗaya ne yake ɓata miya, amma ai ya zama dole a samu mutanen kirki a cikin unguwar." Shiru yayi kafin ya ce, "A wajen ina kuke a cikin unguwar?" Kwatance na yi masa kafin ya ce, "Gaskiya akwai nisa sosai da inda nake, ba lallai na samu damar zuwa ba, amma dai idan na samu lokaci kila na zo." Na kuwa gyaɗa kai tamkar yana gabana na ce, "To shikenan, Allah ya bada ikon zuwa." Nan muka yi sallama na ci gaba da harkokin gabana. Domin mahaifiyata da kuma mahaifiyarsa ubansu ɗaya. A nan ne kuma ya sanar da shi mutuwar aurena, wanda shi san bai ma yi tsammanin na taɓa aure ba, domin ko a ranar da muka haɗu da shi ba ma tare da Jannat. A cewarsa ko da ma muna tare shi ba zai amince cewa ‘yata ba ce. Sai ya ce, "Na sani Zulfa, ba mugun hali bane ya fito da ke daga gidan mijinki, tabbas kaddara ce, kuma kila ma rabon aurena ne ya kawo min ki har nan." Ban ce masa komai ba, sai murmushi da na yi. Na yi ƙasa da kaina ina mai jin kunyarsa. Mun yi hira sosai kafin lokacin tashin mota ya yi. Aka yi sa'a wannan karan shi ɗin ma ya mai ya nufa. A kujerar da ke kusa da wajen da suke kwanciya na zauna, muka ci gaba da hira har ya fara jin bacci inda ya kwanta, ni kuma na buɗe littafin Hisnul Muslim na fara karantawa. Har lokacin da za a yi sallah muka tsaya muka yi sallah kafin a ci gaba da tafiya, inda muka je wajen yin karin kumallo ya hana na sauka daga motar, a cewarsa shi zai siyo min abinci. Tamkar koyon da ya faɗa ɗin shine ya siyo min abincin. A dai wannan lokacin ne kuma ya karɓi tuƙi daga hannun ɗan uwansa. A lokacin da muka iso garin har bakin ƙofar gidan bus ɗin ya yi min rakiya kafin ya tsaida min taxi ya ce, "Ƙanwata ki je gida, Allah ya huta gajiya." Na girgiza kaina na ce, "Ai yayana kai ne da gajiya ba ni ba." Ya ce, "Duk da haka, amma ni na fi damuwa da gajiyarki akan tawa." Sai na gyaɗa kaina na ce, "Shikenan yaya." Nan dai ya saka kayana a cikin taxi ɗin ya ce, "Ki bani address ɗin gidan, zan zo mu gaisa idan na samu lokaci." Na yi masa murmushi tare da faɗa masa sunan unguwar. Kuɗi ya ciro ya miƙo min. Na ce, "Yaya?" Ya ɗaura hannunsa a kan leɓensa ya ce, "Kar ki ce komai, ki riƙe wannan, duk da babu yawa za su yi miki amfani. Kin san rayuwar Yamai da take, kar ki je gidan mutane ki ɗaura musu nauyi, kuma kin ga nan ba irin Najeriya ba ne." Na gyaɗa kaina kafin na ce wani abu kuma ya sake cewa, "Ni dai burina ki ci gaba da kare mutuncinki, kar ki yi alaƙa da mutanen banza." Hannu biyu na saka na karɓa, na saki murmushi na ce, "Allah ya ƙara buɗi yayana, Allah ya tsare min gabanka da bayanka." Ya amsa da amin kafin mai taxi ya ja muka tafi, wanda kuɗin taxi ɗin ma shine ya biya. Lokacin da na isa gida mun yi hira sosai da Amina, nan nake bata labarin yaya Salman. Ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, Allah ya amsa addu'ata." Na zaro idanu na ce, "Addu'ar me fa?" Dariya ta yi ta ce, "Allah ya sa ki yi aure a Nijar mana." Na yi murmushi na ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amma ke dai ba kya rabo da abin dariya." Taɓe baki ta yi ta ce, "Za ki san ba da wasa nake ba idan Alhaji ya shigo na sanar da shi." Ban tsinke da al'amarin Amina ba sai da Alhaji ya shigo muka gaisa ta ce, "Yar ɗakin kafa ta samo miji." Washe haƙora yayi ya ce, "Alhamdulillah, ai wannan abu yayi kyau, idan da gaske yake ya zo mu yi magana domin ni zan ɗaura mata aure." Nan muka yi dariya muka ci gaba da hirar mu. Bayan sati 2 da zuwa na garin, yayi Salman ya kira ni a waya tare da sanar min zai zo mu gaisa. Da murna ta na nufi ɗakin Amina na sanar da ita, har da ‘'yar rawarta ta ce, "Miƙo min wancan ƙatoton hijabin." Na yi dariya na ce, "Na menene shi ɗin?" Ta amsa da faɗin, "Siriki na zai zo sai na shirya ko?" Na yi dariya na bar wajen ina jin wani irin nishaɗi wanda san ban san menene dalili ba. Bayan ya zo muka zauna a tsakiyar gida akan wasu fararen kujeru muka sha hira har dare yayi sosai kafin ya ce, "Ƙanwata, wallahi ina son ki. Ban san lokacin da soyayyarki ta gina ƙatoton gida a cikin zuciyata ba."
Ina son ki amince min na zauna da ke a matsayin mata. Sai na yi ƙasa da kaina tamkar ƙaramar yarinya na yi shiru, sai da ya kuma maimaita cewa ƙanwata, kafin na ɗago idona na sauke sa a kansa na ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi yayana. Ya amsa min da amin da wani irin farin ciki wanda har muryarsa ba ta yi nasarar ɓoye shi ba. Ya ce, a ina kike ganin za mu zauna? Na amsa da faɗin a nan garin mana. Sai ya girgiza kai ya ce, gaskiya ƙanwata a sassauta min, rayuwa a wannan garin tana da tsada sosai. Na ce, to Zindar ko Difa? Ya amsa da faɗin, gaskiya gara Zindar ɗin, kin ga Maraɗi a nan yayarki take. Na ce, to shikenan yayana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ai gara Zindar ɗin dan ba zan so a bar yayana ya riƙa gallafifi ba. Nan muka yi sallama da shi ya tafi. Bayan tafiyarsa muka buɗe sabon babin soyayya, duk da yanayin aikinsa baya ba mu damar ganin juna a duk lokacin da muka yi ra'ayi, amma a kullum muna makale a waya. Kai ka ce dan 'yan gidan waya yake yin neman kuɗi, bai damu da ya kira mu kwashe awanni a tare ba. Don wani lokacin nakan kashe kiran don bawa matarsa damar tattaunawa da shi. Bayan sati ɗaya kuma haka ya sake dawowa gida, nan ma muka dasa wata sabuwar hirar soyayyar, yadda san bana gajiya da kallonsa domin shi ɗin buzu ne kyakkyawan gaske, sumar kansa baka sidik har sheƙi take yi. Har yayi niyyar tafiya sai ya ce, ƙanwata, kamar abin arziki na ɗago kaina na zuba masa idanu, ya ce, Allah ya nuna min ranar aurenmu, ranar da zan ganki a gidana kin zama matata. Anya a wannan ranar zan iya bacci kuwa? Girgiza kai na yi na ce, yaya sai dai ka ce ko za mu iya barci dai. Ya ce, ai za ki kwanta ki yi barci, ni kuma na yi ta kallon kyakkyawar fuskar matata. Na yi dariya na ce, wayo za ka yi min kenan ko? Ai ni ma ba zan rufe idona ba, zan yi ta kallon mijina ne har asuba. Ya yi dariya ya ce, Allah ya cika mana burinmu. Na amsa da amin kafin ya saka hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi ya miƙa min. Na ce, gaskiya yaya wannan wahalar ta yi yawa. Ya girgiza kai ya ce, ba za ta taɓa yin yawa ba. Dan wa nake yin nema? Ai dan ku ne ko? Na gyaɗa masa kai na amsa. Ko yau ma ban gushe ba sai da na yi masa addu'a sosai kafin ya tafi. Ina dawowa gida na haɗu da ɗaya daga cikin 'ya'yan mijin Amina, ya ce, Anti Zulfa, gaskiya idan mutumin nan da gaske yake ya fito ku yi aure, domin mu a gidanmu ba a doguwar hira. Na ce, ka yi haƙuri, ba za a sake ba, kuma dama ko yanzu ma maganar auren ce ta kawo shi, nan ba da daɗewa ba za a yi komai. Ya jinjina kai ya ce, to anti, Allah ya kai mu lokacin. Ya juya ya tafi, ni kuma na shige ɗakina. Ban taɓa sanin na kamu da soyayyar Yaya Salman ba, sai da lokaci ɗaya na neme shi na rasa, lambar wayarsa ba ta shiga ko kaɗan. Na yi neman duniya na rasa shi, nan kuwa hankali na ya tashi, barci ya ƙaurace wa idanuna. Damuwa da tunanin halin da masoyina ke ciki suka yi wa zuciyata yawa. Bana iya cin abinci, bana iya magana da kowa. Duk da Amina ta fahimci halin da nake ciki, amma bata ce da ni komai ba, sai yau da abin ya ishe ta. Ina zaune a tsakiyar falo ta shigo ta zauna akan kujera mafi kusa da ni ta ce, wai dan Allah menene wannan lamarin? Bayan ke ce mai ba mu ƙarfin gwiwa a wannan gida, kar ki manta ke ce fa malamar mu. Idan kika shiga damuwa yaya za mu yi? Na ɗago da idanuna da suka daɗe da faɗawa na ce, za a yi abin da kika ce insha Allah. Sai ta yi murmushi ta ce, yauwa ko kefa, Allah ya fi mu sanin abin da ya ɓoye a cikin wannan shirin da ya yi, kuma insha Allahu alkhairi ne. Na gyaɗa kai na ce, ina fatan ya zama alkhairi, kuma dama ni yanzu neman zaɓin Allah zan yi, zan yi addu'a da roƙo kuma Allah zai amsa min albarkar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kafaɗa ta ta dafa ta ce, zan so haka domin a jiya Alhaji ya yi min maganar ki kawo wanda kike so, idan kuma ba haka ba zai duba a cikin wannan abokan nasa masu yin zarya suna ikirarin suna son ki, sai ya haɗa ki da guda ɗaya. Na yi saurin girgiza kai na ce, insha Allah hakan ba za ta faru ba, zan nemi zaɓin Allah akan Yaya Salman, idan shi ɗin alkhairi ne, idan kuma ba shi ba ne Allah ya gaggawar fito min da mijin aure, ko dan hankali na ya kwanta ko ma naku ya kwanta. Ta ce ƙwarai kuwa hakan shine daidai. Ta miƙe ta bar min wajen. Kasancewar ranar Laraba ne, a washe gari kuwa na killace kaina a cikin ɗaki da niyyar samun kusanci da Ubangiji na. Na roƙe shi ko dan ya yi min zaɓi mafi alkhairi. Da asuba kuwa na yi wanka, na ɗaura alwala, na shiga halwa. Haka na ɗauki azumi, bana ci bana sha, sai na filfili ina neman zaɓin Ubangiji. Na mayar da dabino da apple da kuma ruwan Zamzam abinci na a duk lokacin da zan kai azumi ko kuma zan yi sahur. Haka nake jin daɗin jikina domin na samu kusanci da Allah. Haka na riƙa yi tsawon sati ɗaya, wanda sai da Alhamis ta zagayo na gama wannan halwar da nake yi. A lokacin da na fito kuwa, Amina ta buɗe baki da hanci tana kallo na tace, Zulfa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, kamar fa an canza ki. Na yi murmushi na ce, an canza ni mana, domin na je fadar Ubangiji ne na samu kusanci da shi, kuma na kai kuka na gare shi, wanda bana shakka da darajar Muhammadu Rasulullah ya amsa roƙona, kuma na ɗaukar masa alƙawari wanda muddin ina numfashi zan cika shi. Ta rungume ni ta ce, alhamdulillah, Allah ya saka ni a danshinki, domin duk wanda ya sami irin wannan ibada taki sai dai yayi godiya ga Allah. Na ce mata hakan ne alkhairi sister. Nan muka ci gaba da hirar mu cikin farin ciki. Ran Juma'a da safe ina zaune sai ga kiran Khalil ya shigo wayata. Na ɗaga tare da sallama ya amsa. Na ce, babana, dama kana nan? Ya ce, ina nan, ya kike? Na amsa masa da lafiya ƙalau. Kenan dai kana gari? Ya ce, ina nan, mota ta ce ta samu matsala shi yasa ban fita ba. Na ce, subhanallah, me ya faru haka? Ya amsa da kawai dai ni ma ban sani ba, malama a saka ma addu'a. Gyaɗa kai nai na ce, in dai Allah ya yarda za a yi addu'a babana. Nan kuma ya sake tambayar wace unguwa muke, na sanar da shi. Ya ce, wai wannan unguwar? Na yi saurin katse shi da faɗin ba duka mutane ne suka taru suka zama ɗaya ba, kuma ai wake ɗaya shi ke lalata miya. Ya ce, shi kenan, zan zo anjima. Na gyaɗa kai kamar yana gabana. Ya kuma faɗin sai na kira ki idan na ƙaraso. Na amsa masa da Allah ya kawo ka lafiya. Na juya na kalli Amina, sai ta yi saurin cewa kina tunanin abin da nake tunani kuwa? Sai na gyaɗa mata kai na ce insha Allahu alkhairi ne. Ta ce yayi Salman bai kira ba? Na girgiza kai ina mai jin nauyi a ƙasan zuciyata na ce bai kira ba. Ta yi saurin faɗin Zulfa ki kira shi. Na girgiza kaina na ce ba zan kira shi ba. A ka'idar wannan halwar da na yi, mijin da zan aura shi ne zai kira ni kuma shi zai neme ni. Ta ce Allah ya sa mu ji alkhairi. Na amsa mata da amin, muka ci gaba da harkokin gabanmu. Sai bayan magariba sai ga Khalil ya ce gashi nan zuwa. Zaman jiransa na yi har ƙarfe 9 ta yi bai zo ba. Kafin ya kuma kira na alamar bai gane kwatancen da na yi masa ba. Sai da ƙyar kafin ya fahimci kwatancen da na yi masa. Ina tsaye a ƙofar gida ina jiran sa ya ƙaraso. Ya yi fakin a gabana ya sakar min murmushi. Ni ma na yi masa. Muka shiga cikin gida na ɗauko masa kujera ya zauna kafin na kawo masa ruwa. Dawowa na yi na zauna muka kuma gaisawa kafin ya ce wai babu wani waje ne inda babu haske? Na girgiza masa kai ya ce gaskiya wannan hasken ya yi yawa. Na ce to sai haƙuri, gidan namu ne a haka, ko ina a haskake yake. Nan muka ci gaba da hira kafin ya ce ni fa duk ba wannan ba. Na ɗaga kaina ina jiran abin da zai ce. Ya ce wai za ki iya aure a Nijar kuwa? Na gyaɗa masa kai na ce sosai ma kuwa zan iya aure a Nijar. Me zai hana idan Allah ya fitar min da miji a nan ai dole na yi aure na ko? Ya ce to ni dai zan aure ki idan dai har kina so na. Tamkar dai wadda aka zuba wa ruwan sanyi haka na ji jikina ya ɗauka domin soyayyar yayi Salman ce ta yi tsalle ta yi wa zuciyata fankan fankan. Amma sai na yi ƙarfin halin cewa idan har kai ne alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Ya yi min shiru ya ce mata na biyu kuma ‘ya'yana 10. Babu wani abu da na ji ya ziyarce ni a wannan lokacin, ban ji kishi ba bare kuma na damu. Sai na ce ni ma na yi aure, ina da ‘ya guda ɗaya mai suna Jannat, yarinyar da ka gan mu tare a ranar. Sai ya gyaɗa kai ya ce babu matsala, ina son mace mai ilimi da tarbiyya wadda za ta kula min da yarana ta kula min da gidana. Na jinjina kaina na ce ba alfahari ba, amma ina mai sanar da kai ka samu abin da kake buƙata, kuma insha Allahu sai zama yayi zama zaka gaskata maganar da na yi a nan wajen. Nan muka ci gaba da hira har muka yi sallama ya tafi. Ina ƙoƙarin kwashe kujerun da muka zauna a kansu ne kiran wayarsa ya shigo wayata ya ce fito ina jiran ki. Na amsa kafin na nufi ƙofar gida da mamakin abin da zai faɗa min wanda sai bayan ya tafi ne ya tuna da shi. Ya ce mantuwa na yi, ina so ranar Juma'a mai zuwa a ɗaura mana aure. Na gyaɗa kaina na ce Allah ya kai mu ranar, zan sanar da su Alhaji. Muka kuma yin bankwana ya tafi, ni kuma na shige cikin gida. Na rungume Amina da murna na ce ‘yar uwata Allah ya amshi roƙona. Ta yi murmushi ta ce hakika kina da kusanci da Allah sista, amma dan Allah shi wannan mutumin kina son sa? Tambayar da ta yi min ita ce ta mayar da ni cikin yanayin da na tsinci kaina a ɗazu. Na ce wallahi ban taɓa jin ina son sa a cikin raina ba. Tabbas zuciyata tana wajen yayana, amma tun da ni na yi wa Allah alƙawarin zan amshi zaɓin sa, kuma ga dukkan alamu wannan shi ɗin ne zaɓin da Allah ya yi min, wallahi na karɓa kuma zan yi farin ciki da kyautar da Allah ya yi min, dan ya fi ni sanin abin da hakan ya ƙunsa. Kar ki manta zanen ƙaddarar kowa yana nan a rubuce. Ta amsa min da faɗin ‘yar uwata kina da tawakkali da takawa. Na jinjina kaina na ce tunda aka ce Allah ai magana ta ƙare ko ukuti, kuma na san Allah ba zai bani abin da zan yi da na sani ba. Nan muka ci gaba da hirar mu. Washe gari kuwa na same ta da maganar ina son ta sarwa da Alhaji yadda muka yi da shi, ta kuwa ce da ya dawo za ta faɗa masa. Ina ɗaki a zaune ya shigo, bayan mun gaisa ya ce Amina ta sanar da ni saƙonki, babu matsala. Dama mu ba mu da wani buri da ya wuce ki tafi ɗakin ki ke ma. Na yi ƙasa da kaina ina sauraron abin da Alhaji yake faɗi. Ya ce ki aiko min da shi zan gan shi za mu yi magana. Ina son ki saka a ranki, idan dai na yadda da nutsuwarsa to zan ba shi ki, idan kuma aka samu akasin haka to tabbas yadda kike son sa sai dai ki yi haƙuri, domin san ba zan so ki je gidan da za a wulaƙanta ki ba. Na yi masa godiya ya fice daga ɗakin. A ranar na kira Ibrahim Khalil don sanar da shi yadda muka yi da baba, amma ban same shi a waya ba. Sai ranar Litinin bayan mun gaisa yake ce min gashi a hanyar Difa. Na yi masa fatan Allah ya tsare hanya, ya kuma ce idan ya sauka za mu yi magana. Daga wannan lokacin ban sake yin magana da shi ba sai bayan sati 3 ya kira ni a waya.
Na ce ya za ka yi min haka bayan ni ɗin kai kaɗai nake jira? Ita ce kalmar ta fito daga bakina. Ya ce ki yi haƙuri, ban manta alƙawarin da na ɗauka ba. Abubuwa ne suka yi yawa kuma babu kuɗi a hannuna. Gashi kuma azumi ya matsu. Na ce ni da nake son a yi bikinmu kafin azumi? Ya ce to zan duba idan da halin hakan za a yi. Daga nan ya yi min sallama ya kashe kiran. Sai bayan kwana 2 kafin muka kuma yin waya da shi, ya ce kin ji ni shiru ko? Na ce to yaya zan yi bayan dole na yi haƙuri sai an kira ni. Sai ya amsa da cewa ban manta da ke ba, kuma ni ne na yi miki alƙawarin zan aure ki. Ina son ki jira, kar ki saka damuwa a cikin ranki duk tsawon lokacin da za mu kasance tare da yardar Allah. Ya kashe wayarsa, wanda sai nake jin a cikin raina kamar dai wanda yake yin wani abu da gangan. Ban sani ba ko a tunaninsa na gama yin nisa a cikin soyayyarsa ne, wanda san ba haka ba ne. Har yanzu soyayya da ƙaunar Yaya Salman tana nan makale a cikin zuciyata. Haka na ci gaba da rayuwata kamar dai koyaushe, har zuciyata ta karkata zuwa gida garin Katsina. Ina cikin shirin tafiyar ne kuma na kira Yaya Salman. Bayan ya ɗaga na ji wani irin sanyi a cikin zuciyata, amma san ban bari ya fahimci abin da ke cikin raina ba. Ya ce ƙanwata kina wace duniyar ne? Murmushi nai na ce ina Yamai, amma yau nake son tafiya Katsina. Ya ce kai da mun yi saɓani ashe. Na amsa masa da ai kuwa dai mun mayi. Ya ce idan kika zo gidan boss kafin ki ciri tiket ki kira ni. Na amsa masa da to yaya na zan kira. Muka yi sallama na shiga shiri na. A lokacin da na isa gidan boss ɗin kamar yadda ya faɗa ɗin haka na kira shi. Bayan ya ɗaga ne ya ce ƙanwata ina zuwa. Jim kaɗan sai aka miƙo min tiket ɗin da kuɗi, aka ce saƙo ne daga Salman. Kafin na yi wani yunƙuri kiransa ya shigo wayata. Na ɗaga na ce yaya, sai yayi saurin katse ni, kar ma ki fara, ai ba wani abin na yi ba. Na girgiza kaina kamar yana kallo na nace shikenan yaya, Allah ya baka abin da kake so na alkhairi, ba zan gushe ba wajen yi maka addu'a. Yayi murmushin da sai da na jiyo sautin sa ya ce abin da nake so na alkhairi ke ce kanwata. Tamkar wanda aka watsa wa ruwan sanyi haka na ji wannan maganar tasa. San ban yi yunkurin ba da amsa ba. Yace ina hanya daga Difa zan zo Maraɗi, kar ki wuce Katsina ki jira ni zan zo mu haɗu. Nace idan Allah ya yarda ba zan tafi ba sai mun haɗu da juna yayana. Daga nan na yi masa fatan alkhairi na katse wayar muka ɗauki hanya. A lokacin da muka ƙarasa cikin garin Maraɗi sai na nufi gidan Mama Suwaiba, wadda dama can idan na zo garin nakan sauka gidanta. Misalin ƙarfe 9 na dare sai ga kiransa ya shigo wayata. Na yi masa kwatancen gidan, ya zo ya gaishe da mama. Kafin muka shiga ɗakin da ta saka aka gyara mana don yin hirar. Zama yayi akan kujera kafin ya kama hannuna ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce ƙanwata ina son ki. Gyaɗa kaina na yi na ce na sani yaya. Na ce ina mama na? Ya ce tana can tana ta rikici ita da su Abubakar. Na girgiza kai na ce Allah sarki mama na, gaskiya idan an yi auren mu zaka kawo min ita mu zauna tare. Sai ya girgiza kai ya ce tuntuni na so haɗa ta da maman Haidar amma ta ki amincewa har na haƙura. Muka ci gaba da hirar mu tsawon lokaci har ƙarfe 10 ta wuce. Wannan karin ma kuɗi ya ciro ya miƙo min. Gaskiya yaya ba zan karɓi wannan ba, ai wahalar ta yi yawa. Murmushi yayi ya ce wallahi Zulfa baki isa ba, kamar kin karɓi kuɗin nan kin gama ne. Na ce na ɗazu ma fa ban kashe su ba. Ya ce na sani kuma duk da haka dai. Haka na sanya hannu na ɗauki jaka 5 daga cikin jaka 15 ɗin da ya fito da su daga aljihunsa. Na ce wannan ma ta isa. Ya girgiza kai ya ce duka za ki ɗauka kuma dole ne. Dariya ne na ce yayana kana yi min gata sosai. Ya ce insha Allah zan ci gaba da yi miki gata har ƙarshen rayuwata. Ni dai burina a ci gaba da jera min waɗannan kyawawan addu'o'in masu saka ni cikin farin ciki a kowane lokaci. Na yi murmushi ina jin ƙarin sansa a cikin raina na ce addu'a kan ba za a gushe ba wajen yin ta a koda yaushe. Daga nan muka yi sallama na shiga kewarsa tun kafin ya bar gidan. Ina kuma mai ci gaba da yin addu'a da fatan Allah ya sa kaddara ta ta juye daga kan Khalil ta koma kan Yaya Salman. Washe gari kuwa na tafi Katsina inda na yi sati ɗaya kafin kuma na shirya don komowa garin Yamai. Ina dawowa kamar haɗin baki sai ga kiran Khalil ya shigo wayata. Na ɗaga tare da yin sallama. Wannan karin bayan sallamar ban ce masa komai ba. Ya ce matata, na kuma yin shiru. Ya ce fushi kike yi da ni? Na ce ko ɗaya ban yi fushi da kai ba. Kawai dai ina son ka sani a nan akwai waɗanda suka dame ni da maganar aure, kai kuma da na amincewa gashi ka ki faɗa min wata magana mai daɗi. Sai ya ce ni mutum ne da idan na ce zan yi abu to fa zan yi shi, kuma idan ban yi niyya ba babu wanda ya isa ya saka ni yinsa. Kuma tunda na yi niyyar auren ki zan yi. Na gyaɗa kai na ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Muka yi sallama na ajiye wayar. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ni a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.